Kwanaki 2 aka shafe ba a samu burodi a gidajen da ake sarrafa shi ba sakamakon yajin aiki da masu kamfanonin suka shiga a babban birnin Yamai na Nijar. Rahotanni sun nuna cewa tun a daren jajibirin shiga yajin aikin al'umma mazauna birnin Yamai suka shiga zulumi da fargaba sakamakon yadda suke matuƙar amfana da burodi, musamman a yayin karin kumallo. Don haka ne suka yi ta tururuwa zuwa gidajen burodi domin yin tanadi. Wannan yajin aiki na masu gidajen burodi a Yamai ya biyo bayan wani takun saƙa ne da ya kunno kai tsakaninsu da ministan kasuwanci na ƙasar, wanda ya zarge su da saka ha'inci a cikin aikin nasu ta hanyar rage girman burodi da kuma ƙin saka waɗansu muhimman sinadarai a cikinsa. Ma'aikatar kasuwanci ta Nijar ta yi waɗannan zarge-zarge ne saboda waɗansu bayanai da ta samu daga hukumar da ke sanya ido kan ingancin abubuwa da ake sarrafawa, wacce ta kuma zargi masu gidajen burodi da gudanar da ayyukansu cikin ƙazanta da kuma rashin amfani da garin fulawar da ta dace. Don haka a cikin kwaskwarimar da ya yi wa dokar aikin nasu, ministan ya gindaya masu waɗansu sabbin sharuɗɗa da ƙa'idoji. To amma sai dai ƙungiyar masu gidajen burodi ta ƙasa ta bakin shugabanta Malam Muhammadu Hassan ta yi fatali da dukkan waɗannan zarge-zarge. Ko da yake ta ce garin fulawar da ministan ke son su yi amfani da ita ba ta samuwa a yanzu. Haka zalika farashin fulawar ya yi tashin gwauron zabi, inda ya ninka yadda suke sayan ta a baya daga jikka 280 zuwa jikka 600 na sefa a yanzu. Shin ku ya kuke kallon yajin aiki na masu gidajen burodi a Yamai? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.